أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kalam da sauraronmu, ina kare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji da umara. A shirinmu da ya gabata mun yi bayani game da hukuncin zuwa Madina ga Alhaji wanda Allah ta'ala ya kadarta shi zai aikin hajji. To bayan ya je ya aikin hajjin shi, ya ƙara duk ibadar shi, to an so ya ziyarci Madina, garin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan hakan ta samu fanima, idan kuma Alhaji ya fara da garin Madina, ya je ya yi ziyara ya ƙare, sa'an nan ya tafi Maka, wannan ma abu ne mai kyau, musamman ga mutumin da yake ƙasar ainihin yamma, wato mutanen Najeriya, Ghana da makamantan irin waɗannan, wanda yake asalin miƙatun su shine Juhfa, kuma yanzu babu Juhfa, ruwa ya shanye shi. Don haka da mutum zai fara da Madina ya yi ziyara, sa'an nan ya ɗauki harama a miƙatin mutanen Madina Zulhulaifa, to wannan kamshi ya fi. So garin Madina gari ne mai daraja, mai falala. Mun ji irin hadisai da suka zo masu yawa game da fallon wannan gari na alkhairi da irin addu'o'i wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ma garin, sa'annan ya yi ma mutanen garin, ya yi ma sa'in wato garin Madina. Alkhairai dai sun cika garin Madina, sai wanda Allah ta'ala ya sa ka iya gani. A yau insha Allahu za mu yi bayani akan guraren da ya kamata Alhaji ya ziyarta idan ya tafi Madina, da kuma guraren da shari'a bata umarce ka da ka ainihin ziyarci guraren ba. Kamar yadda ya gabata a shirin da ya gabata, Madina birni ne wanda yake mahbatul wahi, a nan ne maɓuɓɓugan ilimi kuma maɓuɓɓugan wahayi. Mafi yawancin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi su ne a garin Madina. Ayoyi da yawa sun sauka ne a garin Madina. Gari ne wanda mala'ika Jibril yake saukowa ya gana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ma'arizul iman, nan ne imani yake tattaruwa ya haɗu ya cure ya koma cikin wannan gari mai albarka. Nan ne multaqal muhajiruna wal ansar, mutanen Madina da mutanen Makka a nan suka haɗu suka yi rayuwa, kyakkyawar rayuwa, suka bar mana alkhairin da har yau muke cin moriyar shi. Wannan ne guri mawatinul ladina tabawwa uddar, inda Allah yake cewa walladina tabawwa uddar wal iman, su ne mutanen garin Madina, a nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara mutanen Makka da na Madina. Nan ne asimatul ula lil Islami, headquarter farko na musulunci shine garin Madina. Gari ne wanda Allah ta'ala ya fitar da alkhairai wanda har yanzu muke cin moriyarsu. Gari ne ɗaya daga cikin garuruwa guda uku wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni da cewa la tashuddu rihalu illa ila thalathati masajid, al-masjidul haram wa masjidi hadha wa masjidul aqsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ba a shirya tafiya takanas ta Kano, ka baro ƙasarku, ka baro garinku, ka je wani guri da niyyar ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai masallatai guda uku.
Na farko, al-masjidul haram, masallaci mai alfarma da ke cikin da ke Ka'aba, wato masallacin Makka, wato masallacin Ka'aba. Wa masjidi hadha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da masallaci na wannan wanda nake ciki, haramin Madina kenan. Wa masjidul Aqsa, da masallaci mafi nisa, Masjidul Aqsa. Wani hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fidda shi. Yan uwa musulmi, a wannan hadisin yake nuna mana ashe wanda zai je ziyara garin Madina, to ya sani cewa abin da zai kai shi Madina shine ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Nan gizo ke saƙa da tsakanin ahalu sunna da waɗanda ba ahalu sunna ba. Mu ahalu sunna muna ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne daraja irin wacce Allah ya bashi, irin wanda ya ba kanshi, kuma wanda shari'a ta bashi, wanda ya cancanta da shi. Duk yadda kake son Annabi sallallahu alaihi wa sallam, baka kirkiro ibada ka danganta mishi. Domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana da son rai, sai abin da aka yi mishi wahayi. Don haka kar mu ɗauka tafiyar mu daga Makka zuwa Madina abin da ya kawo mu Madina ziyarar kabarin Annabi. A'a, abin da ya kawo mu Madina shine ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai mu ziyarci kabarin shi, sai mu ziyarci Baqi'a, sai mu ziyarci Uhud, sai mu ziyarci Quba da sauran gurare wanda shari'a ta ce a ziyarta. Don haka mu fahimci cewa asalin abin da ke kai mu Madina shine ziyarar masallaci, ba ziyarar kabari ba. Ziyarar kabari ita za ta zo ne bayan an iso masallaci. Shi yasa a shari'ar musulunci ba a so kana zuwa masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ka fara wucewa kabarin shi. A'a, ka fara yin sallah a masallacin, ka yi rakatan tahiyatul masjidi, sannan sai ka je kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah muke roƙo ya datar da mu. Bayan wannan, ya kamata mu fahimci cewa mutumin da Allah ta'ala ya azurta shi da zuwa garin Madina, gari mai albarka, to an umarce shi, an shar'anta mishi ziyarar gurare ne guda biyar. Guri biyar su ne guraren ziyara a Madina. Duk inda za ka je ba gurin nan guda biyar ba, to ba gurin ziyara ba ne. Tun daga nan nake so in yi wata shimfiɗa mu fahimci cewa Madina ta haɗa abubuwa guda biyu: akwai guraren ziyara, akwai guraren tarihi. Idan aka ce gurin ziyara, gurin da shari'a ta ce kaje, idan kaje kana da lada na musamman. Kamar ina? Masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, kabarin shi da kabarin Abubakar da Umar, Baki'a da makamantan wannan. Akwai gurare na tarihi, gurare ne wanda yake shari'a bata ware musu lada na musamman ba. Idan ka je baka da lada na musamman, amma dai ka ƙara ilimi kuma ka waye. Alal misali, yanzu mutumin da yake rayuwa a garin Katsina, idan ya tashi takanas ta Kano ya tafi Abuja, da zan tambaye ku lada nawa gare shi, dukkan ku za ku ce bai da lada ko ɗaya. Amma kuma da wanda ya tafi Abuja daga Katsina da wanda bai taba zuwa Abuja ba, za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Wanda ya tafi Abuja yana da ƙarin ilimi da ƙarin wayewa akan wanda bai taba zuwa ainihin Abuja ba. To haka Madina take. Akwai wasu gurare a garin Madina wanda in ka je za ka ƙara ilimi, amma ba ka da lada na musamman saboda ziyararsu, domin ba guri ba ne na ziyara. Don haka guraren ziyara gurare ne guda biyar: masallatai guda biyu da makabarta guda uku. Idan muka ce makabarta, duk inda aka birne mutum sunan shi makabarta. Guri na farko, masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Guri na biyu, masallacin Quba. Masallaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masallaci ne wanda yake mai daraja, mai falala, kuma masallaci ne wanda shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi darajar shi. Ya ga cikin darajar shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa cikin hadisi ingantacce, yake cewa: salatun fi masjidi hadha bi alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sallah a masallaci na wannan Yana daidai da sallah wani masallaci wanda ba shi ba sau 1000, sai dai masallacin Ka'aba. Shi kan sallah masallacin Ka'aba yana daidai da sallah wani masallaci wanda ba shi ba sau 100,000. Don haka masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine kashin bayan abin da yake kawo ka Madina, domin shine ɗaya daga cikin gurare guda uku da ba a tafiya takanas ta Kano a je gurinsu da sunan ibada. A bambance tsakanin zuwa tafiya da sunan ibada da tafiya da sunan kuma ainihin wata buƙata. In dai ibada ce ta musamman, ya halasta in tashi daga nan in tafi China saboda bukatata. Amma in tashi daga ƙasanmu in tafi China don in yi sallah a wani masallaci bai halasta ba, Annabi ya hana. To Madina ma haka, ba a zuwa Madina takanas ta Kano da sunan ibada, sai dai dan aje masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Guri na biyu shine masallacin Quba, za mu zo mu bayani akan falalashi. Sai kuma makabarta guda uku wacce shari'ar musulunci ta halasta ma wanda ya zo Madina ya ziyarta. Guri na farko shine kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abokan shi guda biyu, Abubakar da Umar. Makabarta ta biyu ita ce makabartar Baqi'a, Baqi'ul Gharqad. Wannan makabartar take ainihin hagu ga masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Makabarta ta huɗu, wato ta uku, ita ce makabartar Uhud, inda aka ainihin birne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su Sayyidina Hamza, Mus'ab bin Umair da makamantansu. Allah ta'ala ya datar da mu. To mun ce gurare biyar ake ziyara, sauran guraren ba to ba gurin ziyara ba ne. Kamar ina? Masjidul Qiblataini baya cikin guraren da shari'a ta ce ka yi ibada a ciki, ba ta da lada, ba shi da lada na musamman sallah masallacin Qiblataini. Masallacin Qiblataini kamar sauran masallatai ne a ban kasa. Saba masajid baya cikin guraren ziyara. Masjidul Ijaba baya cikin guraren ziyara. Masjidul Bilal baya cikin guraren ziyara. Masjidul Mustarah baya da cikin guraren ziyara. To wasu gurare ne na tarihi. Hasali wasu masallatan ma kwana-kwanan nan ma aka yi su. Misali, Saba masajid inda aka yi yaƙin Khandaq, malamai suka ce shekara 500 da suka wuce babu shi. Al'imam Ibn Kathir, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, da ya zo yana tarihin garin Madina bai kawo shi a ciki ba, saboda zamanin Annabi babu saba masajid, zamanin Abubakar da Umar babu, zamanin Uthman da Aliyu babu, ƙurunin mufaddala gaba ɗaya babu saba masajid. Sai daga baya aka ƙirƙire shi, sai mutane suka mai da gurin gurin ibada. Masjidul Qiblataini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina ba taɓa rawaito mana manzo Allah ya kai masallacin ziyara yayi sallah ba. Masallaci na tarihi, za mu zo mu bayani akan shi insha Allah. Masjidul Bilal, hankali ma ba zai kama a ce Bilal yana da wani masallaci ba, saboda kowa ya sani Bilal ladanin wane ne? Ladanin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ya za a yi Sayyidina Bilal da yake ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zama yana da wani masallaci? Wannan suna ne kawai, kamar yadda mu a Najeriya sai ka ga wani masallaci a Lagos an sa mai masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Hasali Abubakar Mahmud Gumi an haife shi ne a ƙasar Sokoto, ya rayu a Kaduna, ya mutu aka binne shi a garin Kaduna. Baya bai da masallaci a Lagos, amma an koma an yi wani masallaci an sa mai masallacin Malam Abubakar Gumi ko masallacin Malam Ja'far Mahmud Adam ko masallacin Malam Albani Zaria, kuma alhali ba a garuruwan da waɗannan malaman suke rayuwa ba. Suna ne kawai. Da haka kar mu ɗauka duk masallacin da muka gan shi a Madina gurin ziyara ne. Alal misali, yanzu duk wanda yake zuwa ƙasar Saudi Arabia shekara daga shekara ta 2005 da 6 da 7 da 8 zuwa baya ya san a Uhud akwai wani masallaci ɗan ƙarami da ake yin sallah. Idan lokacin sallah ya mutane za su yi sallah. Amma daga shekara ta 2013, 14 zuwa 15 ɗin nan, ana nan an yi wani irin tamfatsetsen masallaci gashi nan ƙato, yanzu haka ba a gama gina shi ba. Yanzu yau da gobe nan da shekara 5, 10, idan aka gama gina masallacin, wani idan ya zo Uhudu sai ya ɗauka sallah a masallacin nan na Uhudu shi ma shari'a ne kuma gurin ziyara ne. Ba haka ba ne. Da haka mu fahimci cewa guraren ziyara a Madina guri ne biyar: masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masallacin Quba, sai kuma makabarta guda uku.
Kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Abubakar da Umar, Baqi'a da kuma makabartar Uhudu. To ga bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya. Daga farko, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda muka yi bayani akan falalar shi, guri ne wanda manzo Allah ya ce in kai sallah za a baka lada ainihin 1000, saɓanin wani masallaci. A lokacin da mutum ya zo masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aka shar'anta mai? An shar'anta mai shiga wannan masallaci da kafar dama, kamar da ake shiga kowane masallaci da kafar dama. Ka yi addu'a: bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma aftah li abwaaba rahmatika, sai ka shiga wannan masallaci. Idan lokacin nafila ne, an so ka yi sallah a ainihin rauda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe wani guri mai daraja, yake cewa ma baina baiti wa munbari rawdatun min riyadil janna. Annabi ya ce tsakanin gidana da mumbarina dausayi ne cikin dausayin aljanna. To wannan guri yana nan a cikin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam daga gaba gaba. Hanya mafi sauƙi na gane rauda, raudatu sharifa, shine a waɗannan shekarun in ka shiga masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam zaka gan shi yana shimfiɗe ne da darduma jajajir, kamar kwatankwacin wannan ainihin wato katakon da yake gabana. Haka masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam yake da wannan darduma. Amma ita rauda dardumanta ta bambanta darduman masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ita dardumanta green ne, ɗanyen haki, ruwan ganye, kwatankwacin wannan kalan wannan fentin da ke jikin wannan kofin, kwatankwacin wannan fentin, to kwatankwacin fentin kalan rauda. Wannan a taƙaice da zaka gane wannan guri kenan. To an so kai nafila raka'a biyu a cikin rauda. Guri ne mai daraja wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk da malamai suna cewa manzo Allah sallallahu ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, manzo Allah ba umarni yayi da ayi sallah a gurin ba. Manzo Allah bai umarni da ayi sallah a gurin ba, amma dai ya faɗi darajar gurin. Sai dai malamai suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya khassasa gurin bi zikir, to alama yana da wata daraja da ɗaukaka fiye da sauran gurare. Wannan a sallar nafila kenan. Da haka in ka zo sai kai nafila raka'a bi a rauda ash-sharifa. Idan kuma lokacin sallah farilla ne, to shikenan sai ka je sahun gaba ka yi sallah. Yana ga cikin kurakuran da wasu alhazai suke, Alhaji ya zo masallaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, madadin ya je sahun gaba ya sallah, sai ka ga yana ƙoƙarin ya sallah a rauda. Duk da ko ita rauda falalatta bata kai fallar sahun gaba ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle Allah da mala'ikun shi suna yin salati ga waɗanda suke yin sallah a sahu na gaba. Da haka sallah farilla an fi so ka yi ta a sahun farko a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a sahu na biyu, ko kuma a sahu na uku, bakin gwargwadon inda Allah ta'ala ya baka ikon ka tsaya ka yi sallah. Abinda da aka umarce ka yi kenan game da sallah a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi wannan nafila, sai ka gangara zuwa ainihin kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asalin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an birne shi ne a ɗakin matar shi na Aisha radiyallahu ta'ala anha. A wancan lokaci Annabi gidan shi daban, masallaci daban, sai dai masallacin yana kusa ne da gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hasali ma ka ce masallacin ɗamfare yake da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya aka muka gane haka? Nana Aisha ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam idan yana itikafi, ta kan leƙo da kanta, wato Annabi ya kan leƙo da kanshi ta window, sai ya zama windon Nana Aisha cikin masallacin Annabi yake. Manzo Allah yana cikin masallaci yana sallah, sai ya cusa kanshi a cikin window. Nana Aisha tana ɗakin ta, sai ta taje mishi kai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Siddiqa bintu Siddiq, Allah ya ƙara yadda gare ta, ya ƙara yadda ga babanta, kuma ya ƙara yadda ga sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda muke addu'a Allah ya aiko da narkon azaba da balbalin bala'i ga mai kinna na Aisha da ainihin Sayyidina Abubakar da sauran sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka idan ka je masallacin Annabi, kaga nan take zaka ci riba biyu. Ka ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma ka gangara ka je ka ziyarci kabarin shi. To kamar yadda muka faɗa a da, Gidan Annabi daban, masallaci daban. To amma yau da gobe ana faɗaɗa masallacin Annabi, ana faɗaɗa masallacin Annabi, ana faɗaɗa masallacin Annabi, har sai da aka waye gari gidan Nana Aisha inda manzo sallallahu alaihi wa sallama yake kwance, an faɗaɗa masallaci har gidan ya faɗa cikin masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka daga cikin masallaci zaka iya gangarawa ka je zaka tar da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance, kabarin Sayyidina Abubakar, kabarin Sayyidina Umar. Sai dai ka ji ka sani tsakaninka da kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama katanga guda uku ce. Duk yanda dan bidi'a yake so ya raya bidi'arsa, to fa yayi tazara da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ga an ɗanyi wani window kana leƙa, in ma ka leƙa ba kabarin zaka hango ba, sai dai ka hangi gini da kuma wata irin darduma, wani kafet, wani labule green, an killace shi, an rubuce shi da wasu rubututtuka wanda na yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka je daidai kabarin Annabi, abin da aka umurce ka, ka yi mishi sallama a cikin natsuwa da girmamawa da bin shari'a da nisantan bidi'a. Me ake so ka ce? Ka ce assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuhu, sallallahu alaika wa ala alihi sallallahu wa sallim wa barik alaik wa jazaka afdala ma jaza nabiyyan an ummati. Wannan haka aka fi so, amma ba dole ba ne. In ka ga dama ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, ya isa. Bi ma'ana amincin Allah ya tabbata gare ki ya kai manzon Allah, da rahamar Allah da albarkar Allah da kai da mutanen gidanka. Allah ya saka maka da mafi alkhairin abin da Allah yake saka ma wani annabi game da ainihin al'ummarsa. In ka iya wannan addu'a fa biha wa ni'ima. Idan baka iya baka ce assalamu alaika ya Rasulallah, kana kallon kabarin ka ba alƙibla baya, a cikin sauti mai natsuwa da girmamawa, ba a daga sauti, ba hayaniya. Idan ma ka je daidai kabarin manzo sallallahu alaihi wa sallam, za ga an rubuta a saman kabarin, an rubuta innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ba a daga sauti, sassauta sauti ake. Da kayi wannan ka kare da kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka matsa gaba, assalamu alayka ya Ababakar, sayyidina Abubakar, assalamu alayka ya Ababakar radiyallahu ta'ala anhu. Kai mishi addu'a. Sa'an nan ka roƙi Allah alkhairin duniya, Allah ka ƙara ma rahama da jin kai da ɗaukaka ga sayyidina Abubakar. In ka iya larabci fa biya wa nima, in baka iya ba ka taƙaitu a assalamu alayka ya Ababakar, ya isa. Sai ka ɗan matsa gaba kaɗan, sai ka ga kabarin Sayyidina Umar, ka ce assalamu alayka ya Umar, ya Umar al-Faruq, Allah ya ƙara yadda a gare ka, aminci Allah ya tabbata a gare ka ya kai Sayyidina Umar. To wani zai ce to ya zai in gane kabarin, gashi kuma an ce an killace kabarin, an yi katanga, an yi shamaki. Sai mu ce ai da ka zo daidai gurin an rubuta huna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da kaga an rubuta huna Rasulullah, sai ka tsaya daidai gurin ka ce assalamu alaika ya Rasulallah. Da ka dan matsa kamar taku biyu uku, za ga an sa huna Ababakar, sai ka ce assalamu alaika ya Ababakar. Da ka dan matsa kaɗan zai ga an sa huna Umarul Faruk, sai ka ce assalamu alaika ya Umarul Faruk. Shikenan ka gama ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gama ziyarar kabarin Sayyidina Abubakar da Umar. Ka ga a lokaci ɗaya ka ziyarci gurare guda biyu a tafiya ɗaya: masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kabarin Sayyidina Abubakar da kabarin Sayyidina Umar. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya ba mu ladan ziyara, kuma Allah ta'ala ya haɗa da ku a farfajiyar masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mu shiga rauda, mu yi nafila, sa'annan mu sha Zamzam, mu kai ziyara kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, kuma mu samu kanmu a masallacin ainihin Quba da sauran gurare. Allah ya datar da mu. To yan uwa, in ba ku manta ba, na ce guri biyar ake ziyara a Madina, wato makabarta uku, masallaci biyu. To yanzu gashi mun yi bayani game da masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, mun yi bayani game da Sayyidina Abubakar da Umar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ziyarar gurinsu. Sauran gurare guda uku, To gabanin mu yi bayani game da sauran guraren nan na ziyara, ina ganin dacewa mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci. Ina fatan a kasance tare da mu.